Na uku wanda shi ma nasara ce, maganar ba wa sauran ɗalibai da suke karatu kowane iri 'yan jihar Kano, a cikin jihar Kano da a wajen jihar Kano da ma a wajen ƙasar Najeriya, shine wato local scholarship. Ina so in sanar da mutane shi ma ana nan ana ta aikace-aikace, nan ba daɗewa ba za a bujiro da shi. Akwai tagomashi na huɗu wanda mai girma gwamna a ɓangaren ba da tallafi ya yi irinsa na farko don tausayawa, don duban da ƙangin rayuwa, don duban matsi na tattalin arziki da aka shiga yanzu. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin dukkanin makarantu mallakar jihar Kano, haɗa da jami'o'i biyu da Kumbotso da Kano Polytechnic da sauran ire-irensu a ko'ina, an rage kashi 50% na kuɗaɗen registration na waɗannan makarantu. Wannan gagarumar nasara ce kuma abin a yaba ce, a yaba ne mai girma gwamna duka a cikin wannan kwana 100 masu albarka, cikin wannan gwalagwalan kwana 100 ya aiwatar da wannan aiki a ɓangaren fannin tallafi na ilimi. Idan na dawo ƙalubale da aka yi magana na da na samu a wannan gida, babu shakka akwai ƙalubale mai yawan gaske. Amma wanda ya fi bani takaici, wanda kullum in na tuna shi ke hana ni bacci, shine gwamnatin da ta gabata ta yi watsi, ta yi wofintar da tsare-tsaren da ta zo ta samu na tallafawa 'yan Kano su yi karatu a manyan jami'o'i na jihar Kano da kuma wajen Najeriya. Abin sha'awa shine lokacin gwamnatin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, duka waɗannan ɗalibai da aka zaƙulo su an ɗauko su ne daga ƙauyukansu da mazaɓunmu da tsangayoyinmu. Aka ɗebo matasa mata da maza masu hazaƙa. Na so a ce wannan tawaga taku awa 2 baya kuka zo wannan gida. Mitin da ne na ƙarshe mai yawa bayan na karɓi ƙungiyoyi kamar guda biyu, to na karɓi ƙungiyar iyayen yara su 59 mata zalla waɗanda suke karatu a jami'ar Near East da ke Cyprus. Waɗannan matasa namu dukkaninsu su 50 cif sun gama karatu na medicine MBBS, kuma gabaki ɗayansu mata ne. Sai kuma taran nan su kuma nurses ne, professional nurses, irin waɗanda ƙalilan ake da su a tarayyar Afirka ma ba a Najeriya ba. Hikimar lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke su ya ce a tato mata masu hazaƙar gaske wanda suke da takardar secondary a kai su wannan jami'a ta Near East University Cyprus. Ita kuma tana cikin manya-manyan jami'o'i a duniya waɗanda suka yi fice a harkar ilimin mata, wato abin da ake kira gynecology. Saboda haka su yi digirinsu na farko, idan sun gama su yi specialization, wato su yi ƙwarewa a harkar mata. Hikimar muna da local government 44, a zo aƙalla kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano a kai irin waɗannan ƙwararrun mata guda ɗaya ta ci gaba da kula, duba da al'adarmu da addininmu ya dace da haka, mace ta dinga duba mace. Cikin garin kuma ƙwaryar Kano a sa biyu inda ya kamata a sa biyu, inda ya kamata a sa uku a sa, saboda yawansu. Tare da waɗannan nurses su taimaka musu wajen gudanar da aikinsu. Muna ganin wannan shine gwamnati, muna ganin wannan shine kishi, shine kishin addini, shine kishin al'ada, shine tausayin na ƙasa. Amma abin takaici, kamar yadda muka sani, tsarin biyan kuɗin makaranta ba abu ne da za ka je ka biya gaba ɗaya. Ba wanda zai kai ɗansa makaranta zai shekara 5 ko 6 a ce ranar da ya je zai biya mai kuɗin makaranta gaba ɗaya, kuma kuɗin nan masu yawa ne. Aka yi tsari a wancan karan cewar waɗannan yara a raba kuɗaɗen nan nasu kashi bakwai ko takwas ne a rinƙa biya, gwamnati ta Kano ta rinƙa sa a budget tana biya da kaɗan saboda yawan kuɗin. An biya na ɗaya, an biya na biyu, an biya na uku, an biya na huɗu, an biya na biyar. Bayan sauran kuɗaɗen da ake aikawa da waɗannan ɗalibai na kula da kansu, na abincinsu, na littattafansu, na kuɗin hayar inda suke. Amma da za bayan mai girma Kwankwaso ya gama gwamnati, an zo an zaɓi gwamnatin da ta wuce shekara 8, suka yi watsi da wannan shiri. Su kansu makarantar suka ga wannan ba ƙaramin asara za a yi ba, ba za su iya barin yaran nan su kore su ba. Suka ce to alfarmar da za mu yi muku ɗaya, za mu bar ku ku ci gaba da karatun nan. Idan kuka gama, amma babu wanda za a ba wa certificate sai kun zo kun biya wannan kuɗi, Ko gwamnati ta zo ta biya wannan kuɗi sannan a zo an san musu wannan certificate. Wasu duk da haka gwamnati ta rinƙa tura musu 'yan dala 100, 200 ta cin abinci ma suka gaza. Wasu duk da haka abincin da za su riƙe kansu ma suka kasa. Wasu suka shiga ɗan aikace-aikace domin su ƙarasa wannan aiki. Alhamdulillah, mai girma jagora ya yi maza ya shiga cikin lamarin, aka ci gaba da taimaka musu, kuma aka yi da cewar jami'an nan ta haƙura ta bar su su yi karatun. In aka gama, duk lokacin da Allah ya kawo mana gwamnatin tausayin talakawa, gwamnatin Kwankwasiyya, in Allah ya so ya yarda za a biya wannan kuɗi. To ga cikin ikon Allah, yau da gobe Allah ya kawo mana gwamnatin Kwankwasiyya ƙarƙashin gwamnan adalci Abba Gida Gida, kuma cikin kwana 100 masu albarka tuni ya waiwayi wannan matsala, ya sa magana da iyayen yara, ya sa an yi magana da jami'an nan, yaran nan wanda ya kamata su tafi NYSC ba a bar su ba, tuni gwamnati ta shiga ciki, an fara ɗiba su. Wanda ya kamata su yi abin da kira internship ba su yi ba, tuni an yi magana da duk hukumomin da suka dace a federal da a nan gida, an sa su za su ci gaba da aiki. Kuma Allah ya so ya yarda, tsare-tsare suna nan sun yi nisa, a hankali a hankali za a biya waɗannan kuɗaɗe domin a anso wa 'yan jihar Kano mata 59 wannan a certificate nasu, su zo su ci gaba da kula da mutanen jihar Kano, wanda na tabbata sai sun zo sun duba directly ko indirectly iyaye ko 'ya'ya ko mataye ko su kansu ire-iren waɗannan mutanen da suka yi musu wannan muguntar, suka hana an so certificate ɗin nan, suka sace kuɗin, suka mai da su daloli, suka cusa a cikin aljihunansu. To wannan abin takaici ne. Abin da ya sa na kawo wannan misalin, kamar da na ce shi ne ya fi muni, amma ga shi nan kala-kala makarantu a gida nan in ka ɗauko, muna da Bells University Ota, muna da Igbinedion da ke Benin, muna da Skyline University, muna da Apti Yola. Duka makarantun nan suna bin jihar Kano kuɗaɗe, wasu kaɗan za ka gani ma, amma za ka ga akwai certificate na digiri, na masters mai yawa a hannun sun riƙe na yaran jihar Kano, wanda da tuni yaran nan sun zama productive, sun fara amfanar da al'ummar jihar Kano da kansu, amma sun ƙi su biya wannan kuɗaɗe. Abin da suka fi iya so shine waɗannan kuɗaɗe a mai da su wani abu na buƙatunsu na kansu. To wannan abin takaici ne, ƙalubale ne babba. Shi kanshi gidan a mataki na aiki na gidan akwai ƙalubale, domin kamar yadda na ce, gwamnatin da ta gabata ba layinta ba ne, ba ta ɗauki scholarship kawai ba, baya cikin tsarin su. Su a gurinsu inda 'ya'yan suka yi karatu, suka je makarantu masu tsada, suka je Turai, to shi kenan shine scholarship. Amma ɗan talaka babu ruwansu da shi. Hatta scholarship na gida, na yaranmu na gida nan wanda ake yi duk shekara bisa al'ada, kamar yadda kuke gani a ofis ɗin nan, an kafa wannan ofis tun 1968 aka kafa wannan ofis. To tun 1968 ɗin nan ake yin scholarship duk shekara, sai an ba 'yan Kano tallafi, ba a samu nakasu ba sai gwamnatin da ta gabata. Su a shekara 8 sau biyu suka yi. Sau biyun nan kuma duka sai ya zo gab da zaɓe. Sun yi a 2019, sun yi 2023, sai ya zo gab da zaɓe, abin da suka mai da shi siyasa campaign, sai su sayar da scratch card, su sa a tantance yara 100,000 su zo su saya, sai su zaɓi 20,000 ko 30,000, su yi kwamitoci a mazaɓu da local government da jiha ƙarƙashin wata ma'aikata da take tunanin aikinta ne wannan, a tantance duk inda ɗan Kwankwasiyya yake to a cire sunan shi, duk inda wanda baya jam'iyyar APC a cire sunan shi. Saboda haka iyakar nasu suke ba. Wannan abin takaici ne. A harkar ilimi bai kamata a saka siyasa ba. Insha Allahu haka muka zo muka fara, kuma haka za a ci gaba da yi. Wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf ba za ta ci gaba da aikace-aikace na ganin an ba wa 'yan jihar Kano mata da maza gurabe da tallafi na ƙaro ilimi. Local scholarship shi ma kamar yadda na faɗa ana nan tafi kansa bayan duk wancan tagomashi da aka yi, to kuma ana nan tafi kansa. Allah da nan ba daɗewa ba su ma za shi ma gwamnati za ta bijiro da wannan tsari.